Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani, wannan website ne na Road Safety, wato Federal Road Safety Commission, wanda suka bayar ga waɗanda suke da sha'awa na neman aikin Road Safety. Kwanaki 10 da suka wuce da suka saki wannan advert ɗin, wato tallan cewar duk wanda yake da sha'awar ya nemi aikin Road Safety, mutane suna ta ƙoƙari su shiga su yi applying, wato su cike wannan aiki, amma website ɗin baya buɗuwa. To yanzu haka dai sun gyara website ɗin nan, yana yi komai da komai. Kamar yadda kuke gani, gashi nan link ɗin, gashi nan a sama, recruitment.frsc.gov.ng. Wannan shine official site ɗin da suka bayar wanda mutum zai shiga idan yana da sha'awa zai cike form na neman wannan aiki. So da mutum ya sa wannan website ɗin nan zai fara kawo shi, wato nan shine pejin, wato fuskar website ɗin. So abin da ake so mutum ya yi a farko, zai ɗan yo scrolling ne ƙasa, gashi nan inda aka rubuta "Welcome to FRSC" ɗin nan, to recruitment portal. So ga abubuwan da suke buƙata nan, wato vacant ne na, ko in ce slot ko na, gasu nan guda uku ne: RMA cadre application, MI cadre application, sai kuma officer cadre application. So abin da ya kamata mutum ya yi, ba kai tsaye ya kamata mutum ya shiga ya applying ba. A nan ƙasa in ka ɗan sauko, ga inda aka rubuta application requirement ɗin nan, nan ya kamata mutum ya zo. Ga wani guri nan da aka yi alamar wannan kamar star star ɗin nan. So nan mutum zai taɓa sai ya duba ya ga wanne ne wanda zai yi applying. Wato waɗannan cadre ɗin kowanne in mutum ya shiga zai ga requirement ɗin da ake buƙata. A misali, bari mu shiga na farkon nan ku gani. Gashi nan mun taɓa shi. So kun gani zai buɗe ma gaba ɗaya bayanai, sai ka duba ka ga a wanne ne ya kamata ka yi applying. Kun gani wannan ga abubuwan da suke buƙata nan, ga su nan Road Marshal Assistant, gashi nan 1, 2, 3. So sai ka duba ka ga wanne requirement suke buƙata. Idan kuma ka ga ba requirement ɗinka, gashi nan a na ƙasa ɗin nan, gashi nan shi ma wannan, sai ka duba shi ma ka ga abin da ake buƙata, wato Marshal Inspector, gashi nan shi ma sai ka duba ka karanta ka gani. Gashi nan idan wannan ne, gashi nan shine na masu HND da kuma masu digiri. To wannan shine yanda abin da mutum ya kamata ya fara yi da in ya shigo application ɗin kafin ya shiga ya yi applying. Idan ka duba ka ga wanda kake buƙata, kawai ga su nan, waɗannan su ne fama-faman wannan guda ukun da kuka gani. So wannan RMA ɗin nan da kuma MI da kuma wannan officer ɗin, to su ne form ɗin, sai mutum ya zaɓi a wanne ne cadre ɗinsa yake. Wato in mutum ya shigo nan ya duba ya ga requirement ɗin, sai ya koma ya duba ya ga wanne ya kamata yi. Sannan a nan gefe idan ka yo scrolling hannunka na dama, za ka ga icon icon ɗinsu wanda ya kamata a ce mutum ya san su, sabida za su iya fitowa a jarabawa ko exam ko dai wani abu na Road Safety. Waɗannan abubuwa ne na ƙa'idojin kan titi, ya kamata a ce mutum ya san su tun kafin ma ya yi applying na wannan aiki na Road Safety. Yawwa, bayan mutum ya duba, a misali ka duba wannan na ƙasan nan ka ga requirement ɗinka, wato qualification na masu digiri da HND, to kawai shine wannan na ƙasan officer cadre, kawai sai ka taɓa shi. Yawwa, da ka taɓa shi gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine form ɗin. In kuka duba za ku ga abubuwan da ake cikewa ba wasu abubuwa ba ne masu yawa. Gashi nan officer cadre ka riga ka zaɓa, daman ba ruwanka da shi. In ka shiga ma za ka ga gasu nan Marshal Assistant, Marshal Inspector cadre, Officer cadre, kawai sai ka bar shi a wannan ɗin officer cadre ɗin. Sai inda aka ce National Identification Number, NIN ɗinka ne na jikin wannan number ta jikin National ID card, ita za ka ɗauko ka sa musu. Sai driving license, in kana da driving license shi ma za ka sa number. Sai ka sauko ƙasa sai ka sa surname ɗinka, sai ka sauko ƙasa ka sa first name ɗinka. Idan sunanka uku ne, sai kuma ka sa na tsakiyar a nan. Wato in aka ce ka sa surname, To sunan kaka ake so ka sa, wato sunanka na ƙarshe. Idan suna biyu ne da kai, sai ka sa sunanka na ƙarshe. Idan kuma suna uku ne da kai, sai ka sa na ƙarshe. Na farkon kuma sai ka sa shi a first name. Na biyu, sunanka na biyu kuma, wato na tsakiya, sai ka sa shi a other names. Sai ka sa email address ɗinka, sai ka ƙara yin confirming, ka ƙara sa email address ɗinka. Sai ka sa contact address ɗinka, wato address ɗinka na gida ko kuma na wajen aikinka. Sai kuma ka sauko ƙasa, sai ka sa number wayanka. Sai ka shiga nan, sai ka sa date of birth ɗinka, wato shekarun haihuwarka. Sai ka yiwo ƙasa kuma ka sa wato gurin da aka haife ka. Sai ka sauko nan ka sa nationality, ƙasarka. Sai ka sa state of origin ɗinka. Sai ka sa local government ɗinka, ka sa hometown ɗinka. Kamar yadda kuke gani dai, gashi nan form ɗin ba wani yawa ne da shi ba. Sai ka sa tsawonka, za ka iya aunawa da mita ko da wani abu ka ga tsayinka, sai ka sa. Sai kuma nauyinka shi ma sai ka sa. Sai ka zaɓi male ne kai ko female, wato mace ne ko namiji. Sai nan inda aka rubuta marital status, shi ma sai ka, in kana da aure sai ka shiga ka sa, in baka da aure ka bar shi a single. Sai ka sa state ɗin da kake so a yi ma screening, gashi nan, sai ka zaɓi state ɗinka ka sa. Da ka gama sawa kawai sai ka taɓa inda aka rubuta submit ɗin nan, wato nan gurin, shikenan ka gama. So kun gani, form ɗin ba wani wahala ne da shi ba, kuma ba wani ɓata lokaci ba ne. To duk mai sha'awa da wannan aiki, wato aikin Road Safety, sai ya ƙoƙari kafin su rufe, ya yi ƙoƙari ya yi applying. Za mu ajiye muku link ɗin shi wannan site ɗin, yadda mutum zai samu ya shiga ya sauri ya shiga ya yi applying ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu ajiye muku link ɗin a comment ɗinmu na farko, yadda mutum zai samu dama ya shiga da wuri, ko kuma za mu ajiye muku a description da kuma comment ɗinmu na farko. So a nan za mu dakata da wannan bidiyo namu. Idan bidiyon nan namu ya burge ka, sai ka yi mana liking ɗin bidiyon nan. Sannan kuma idan sabo ne kai a wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka yi mana subscribing domin samun sababbin videos ɗinmu, sannan kuma ka yi sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa. Mun gode.